Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 91 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Anty Surayya da kanta ta kawo abinci tare da ruwa da lemo. Farar shinkafa ce da miya da nama. Kuma ta zauna tare da ni tana lallashi na har sai da na ci abincin na sha ruwa. Amma ina ci ina zubar da hawaye saboda ina tuna kalaman Umma. In na tuna kuma sai na ji gabaki ɗaya na sare. Ta gama fahimtar abin da ke sa ni kuka, shi yasa kafin ta fita ta dafa kafaɗata. Tana faɗin, "Asiya, ki daina wannan kuka, in ba so kike wannan masifaffen mijin naki ya zo ya ga kina kuka ya taso min ba." Idanuwa na sun tara ƙwalla, na kalle ta ina faɗin, "Dan Allah ki ba Umma haƙuri kada ta raba ni da Asade." Tausayi na ne ya kama Surayya, ta saka hannunta tana sharan hawaye. Kafin ta ce, "Insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina." Ko da ba za ta yi ba, yanda ta nuna kula da tausayina ya sa na daina kuka. Sannan na tabbatar mata zan kwanta na huta kafin mu tashi tafiya kamar yadda ta buƙata. Ficewa ta yi ɗauke da farantin abincin da ta kawo min, ni kuma na rarrafa na hau kujera na kwanta. Sai na ji na kasa sakewa. Tashi ne ina jan kafa na shiga cikin bedroom. Sai da na sha kallon komai na Asade. Dama shi komai nashi mai kyau ne da tsari. Duk da ya jima baya kwana a ɗakin, akwai ƙamshin turarensa. Sannan ga takalmansa nan da wasu kayan. Gefen gado na samu na ɗan kwanta ta dama. Da gaske kuma na gaji, sannan ga kaina ya min nauyi. Ban san bacci ma ya kwashe ni ba, ina can ina tunane-tunane makomar rayuwar aurena. Cikin bacci na ji ni a jikin mutum, sannan na ji an cire min hijabin jikina. Hancina na ƙara buɗewa ina shaƙar ƙamshin turarensa. Da sauri na buɗe idanuwana, sai ko fes a cikin nasa. Yana gyara min kaina cikin tattausan murmushi. Cikin muryar bacci na kira sunansa, shi ma cikin wani sauti ya amsa min. Kawai sai na rungume shi, sai kuma na saka mishi kuka ina faɗin, "Asadi, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Dan Allah kada ka rabu da ni, zan zauna da kai ne maka biyayya, nema ƴan uwanka biyayya. Sannan ka gaya wa Umma ni zan yi ma Sultana biyayya. Wani abu ba zai taɓa haɗa mu da ita ba. In dai har ni zan zauna da kai, na amince na yi komai saboda kai, Asadi." Na ƙarasa faɗa ina gunjin kuka. Shi kuma sai ya rungume ni lokaci ɗaya yana bubbuga bayana alamun lallashi. Bai hana ni kukan ba sai da na ya ishe ni, sannan ya ɗago ni ya saka hannayen shi yana sharan hawaye. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ya isa haka, ki daina kukan nan, ko so kike wani abu ya sami bebin mu?" Sai na shiru na koma na lafiya ina jan numfashi. Rungume ni yayi lokaci ɗaya yana sauke ajiyar zuciya kafin ya fara faɗin, "Na ce ki kwantar da hankalinki. Matuƙar ina raye ni zan tsaya miki siya. Ba wacce cikin ƴan uwana da zan bari ta tozarta min ke. Ki yi musu ladabi a matsayin su na yayyena, amma kuma ni ba zan bari su wuce iyakarsu ba. Maganar Umma kuma kada ki damu, za ta sauko insha Allahu." Dakatawa yayi kafin kuma ya gyara zamansa. Yana riƙe da ni a jikinsa ya ci gaba da faɗin, "Sultana kuma ba ke ce za ki mata biyayya ba, ita ce za ta baki girmanki. Ko ta ƙi ko ta so, ke na fara aura kuma kina gaba da ita. To a wajenta ya zama dole ta girmama ki kamar yadda za ta girmama ni." Ina jin shi amma na kasa magana, a raina ina faɗin, ai ita ce ke da kai, ni 'yar aro ce. Faɗi yake yi, "Zan kare ki da dukkan iyawata wajen ganin kin samu daraja a cikin ahalina. Fata na kawai ki yi haƙuri ki gani, ki ƙi gani, ki gani ki ƙi gani, ki ji kuma ki ƙi ji. Kin san gida in akwai mata da yawa sai a hankali, balle ni kin ga ƙanin mata ne, sai a hankali. Amma duk da haka zan yi ƙoƙari na zame miki garkuwa." Ɗago kaina ne ina kallon sa kafin na ce, "Ka tabbata ba za ka rabu da ni ba?" Na faɗa cikin rauni. Shi kuma sai ya gyaɗa min kai alamun hakan ne. Ya ƙara rungume ni yana faɗin, "Ina son ki Siya." Ni ma cikin wani irin shauƙi na riƙe shi ina faɗin, "Ni ma ina son ka." Ina jin sa yana ƙara bubbuga bayana alamun lallashi na. Cikina ya shafa jin yana motsi. Ya yi murmushi yana shi ma ya yi missing ɗin daddyn sa. Murmushi ne ban yi magana ba.
Mun jima a ɗakin mu ma na ma manta a gidan su Sadiq muke. Yana nuna min kalaman soyayya da ririta ni. Sai wajen la'asar ya shiga ya wanka ya sauya kaya. Ina zaune ina kallon shi. Sai da ya fito ya taimaka min ni ma na shiga ne wanka. Muka fito duk lokacin ne ya alwala. Ya alwala ya ce zai tafi masallaci domin gabatar da sallar la'asar. Kafin ya fita sai da ya faɗa min idan ya je masallaci zai gaya wa Abba gobe za mu wuce Zaria, gwara na koma can zan fi sakewa, kuma ga makaranta kar na fara wasa. Ban yi mishi musu ba, ni kaina gwara na tafin ko na bawa wasu zuciyoyin damar samun salama saboda zuwa na. Haka na tashi na yi sallah a zaune domin yadda nake ji na ba zan iya yi a tsaye ba. Allah ya taimaka ina idar da sallah sai ga Anti Surayya ta shigo cikin shirin fita. Tana gani na a zaune ta ce aukin ma yi sallah kenan. To taso mu tafi gida sai gobe tunda Abba ya ce tare da ke za su wuce. Ban mata musu ba na miƙe da ƙyar ina gyara hijabi na. Da muka fito a harabar gidan sai na ga ta nufi motar ta. Cikin sanyi na ce ba za mu shiga ne wa Umma sallama ba? Kai tsaye ta ce mu je gobe za ku tafi kya shiga ki mata. Ban yi musu ba ta buɗe min gidan gaba na zauna. Sai dai ina ta wagen ganin Sadiq. Ita ce ta lura da haka kai tsaye ta ce min Sadiq yana ɓangaren Abba suna magana. Kina son ganin shi ne? Da sauri na girgiza mata kai ina ƙoƙarin kau da kaina saboda kunya. Murmushi ta kafin ta ce zai zo anjima, ina da tabbacin haka tunda si yana tare da ni. Ta bakinsa. Tare muka yi dariya ni da ita. Sai dai kuma tun daga nan har muka isa gida bata ƙara magana ba. Abin da na lura kamar ranta yana ɓace ne shi yasa yara na mata oyoyo. Momi bata tsaya ta kansu ba. Tunda ta raka ni ɗaki ta ce na kwanta na ƙara hutawa. Ta fice ta koma ɗakinta. Ran Surayya ya gama ɓaci da sauran 'yan uwanta marasa fahimta, musamman Sadiya da Sajida da Subai'a. Saddiƙa ce bata zafafa ba, har Sa'adatu ta bata mamaki yadda ta ga ta ɗauki zafi kan al'amarin. Kuma illa shine ɗaukan zafin su ya ƙara harzuƙa Umma suka taso suka taru suka ba wa Umma baki ta karɓi wannan. Maimakon su taso su taru su ba wa Umma baki ta karɓi wannan ƙaddara, amma sun ƙi gane haka. Sai ƙara zuga Umma suke suna faɗin kada ta yarda. Sadiq sai ya zaɓa ko Sultana ko mayyar matarsa. Kuma abin haushin har da ƙaramar yarinya suka zauna suna ta zuga ta. Ita sai ta koma kawai ta shiru saboda sun ce tana goyon bayan Sadiq ne. Shi yasa da ta bi Umma har ɗaki za ta ba ta shawara da magana. Ta kore ta tace ta tafi ta fita ta bata waje. Har tana cewa dama ta san bakin su ɗaya da Sadiq. Abin da yasa har ta ƙwalla shine sauran 'yan uwan nata suna zargin dama ta san Sadiq ya yi aure tuntuni shine ta ƙi faɗa. Shine ya saka ta kuka tana rantsuwa tana bata san komai ba. Saddiƙa na taya ta gaya musu inda ta ga hoton Sadiq da matarsa. Kuma har Umma ta aminta da maganar shi yasa ta zo ta ja Asiya suka yi tafiyar su. Kuma ita abin da yasa ta ce abu komai a sani shine ta riga ta gama fahimtar matuƙar aka matsa to Sadiq zai zaɓi Asiya ne ya bar Sultana, domin alamominsa sun nuna haka. Kuma wallahi zai iya yin faɗa da kowa akan Asiya. To in su suna zuga Sultana ta je ta yi mashi rashin kunya fa. Yanda Sadiq ya tsani raini ai sai ya samu matsala. Shi yasa ta zuwa abu komai a sannu a hankali, amma suka ƙi fahimtar ta. Ni bata gaya min ba amma rashin walwalarta ya bayyana har saman fuskarta. Tunda muka dawo bata walwala ta ma shige ciki bata ƙara fitowa ba. Ni ma kuma ina inda na sauka. Nan na iske kiran waya tare ta har da na amma ga na Ramatu. Adda Fati kawai na kira, na san ita ma tana cikin fargaba. Na ce mata ta bari na dawo gobe insha Allahu. Amma na kira gaba na ya faɗi, na ɗauka ko sun yi wata maganar ne da Adda, sai na ji kawai mun gaisa tana tambayar lafiyata da kuma lafiya Asade. Na ce mata duk muna cikin ƙoshin lafiya. Shi ne ma take faɗa mun Adda ba ta jin daɗi, hawan jini ya taso mata kwana 2 kenan. Na ce ta bata mu gaisa. Adda da ƙarfin hali ta tambaye ni ciki na watan sa nawa. Na ce 7 da wani abu. Sai ta ce in Hamma Isu zai shigo Zaria za ta bashi wasu soyoyin itace. Na dafa na riƙa shan magani. Na zaƙi ne.
Ni dai binta ne da to kawai. Bayan amma Ramatu na kira muka gaisa, ita ma mun kwana biyu ba mu waya ba. Tambaya ta ta yi ina gida gobe, na ce mata a'a sai dai jibi. Nan take gaya min jibi za ta shigo, da haka muka yi sallama. Da daddare Khalil ne ya kawo min abinci, tuwon semo ne miyar ɗanyen kuɓewa. Kuma na ji daɗi sosai, na ci da yawa. Ga kuma zoɓo mai sanyi. Bayan na gama ci ne sallar isha'i, dama kuma sai da na magariba na ci abinci. Bayan na idar da sallah ina zaune na ji tashin murya kamar ta Sadiq a falo. Can sai na ji kamar da muryar mijin Anty Surayya. Ban ko kai ga tashi daga inda nake ba sai gashi ya shigo. Ina ganin sa na sakar masa murmushin jin daɗin ganin sa. Shi ma sai ya maida min murmushin. Kusa da ni ya zauna lokaci ɗaya yana kallon kwanukan gabana. Kafin ya ce lallai kin zama 'yar gata a wajen babbar yaya. Murmushi ne na ce ai tana da kirki ne. Kai tsaye ya ce shi yasa na fi santa duk cikinsu. Ita da mijinta suna da kirki, yanzu ma a falo da ita nake yi. Matar nan fa wai ba ta yi min magana ba yanzu saboda ta ga a gaban mijinta ne. Har da kukanta wai na ja mata zargi a wajen Umma da sauran 'yan uwana. Ido na zaro kafin na ce zargin me kuma? Yana murmushi ya ce zargin suna tunanin ta san na yi aure amma ta ɓoye musu. Jinjina kai ne kafin na yi magana ya riga ni da faɗin. Sun ce haka ne saboda sun san ba abin da nake ɓoye mata. Abin da ba su sani ba, ita ma yanda suka ji haka ita ma ta ji. Kai na langwabar kafin na ce ai kai ne baka kyauta ba. Murmushi ya kafin ya ce na san ban kyauta ba, ni ma ai na karɓi laifina ko? To ba sai a tsaya a saurare ni ba? Ni dai ban ce komai ba sai na ji ya rungume ni lokaci ɗaya yana faɗin matar Sadiq ya nauyin jikin kuma. Dariya ne ina dukan ƙirjinsa na ce nauyin jiki ko nauyinka? Kalli fa yanda ka zuba min nauyinka, yanda ka rungume ni ka matse ni. Gira ya ɗage min kafin ya ce to yanzu wannan dukan fa. Dariya muka saka gabaki ɗaya ni da shi, ina gefen kafaɗarsa. Ya dafa ni kamar wata ƙawarsa yana min hira. Shi yasa nake son Asali saboda halinsa na ƙwarai da kuma sanin ya kamata. A cikin hirar ne yake gaya min Abu ya ce da wuri za mu ɗauki hanya. Ina kallon sa na ce abokin naka fa ka kira shi ne? Kai tsaye ce Tahir ai ba shi da kirki gabaki ɗaya. Ba shi da kirki, gaba yake yi da ni. Na yi ta kiransa bai ɗauki wayata ba sai na tura mishi saƙo, in ya gani shi kenan, in bai gani ba shi ya sani. A marairaice na ce duk saboda ni ce ko? Ni dai dan Allah kada ka ɓata da abokinka saboda ni. Da sauri ya ce no, kada ma ki saka wannan tunanin a ranki. Ni da Tahir mun saba, kada ma ki yi wannan tunanin. Ya faɗa daidai lokacin da wayarsa ke gaban aljihu ta fara ringin. Ni na saka hannu na ɗauko masa wayar na miƙa mishi. Yana dubawa sai ya ga Tahir ne. Ni ya kalla cikin murmushi kafin ya ce kin ga mutumin ko? Tahir ne. Ya faɗa yana ɗaga wayar. Kamar Tahir na jira ya ce a kubula malam wani irin saƙo na ga ka turo min. Sadiq na jin haka ya saka wayar a speaker yana danne dariyarsa. Shi ma kai tsaye ya ce ka karanta mana ai da Hausa ne maka saƙon. Shiru Tahir ya kafin ya ce na ga wai ka ce Abba na nema na za mu je Zaria. Malam baka ji abin da na faɗa maka tun farko ba ne ba ko? Ni ba ni cikin wannan rigimar taka tunda tun farko ka san ba zan bar ka ka aikata haka ba, shi yasa ka ɓoye min, saboda haka ka fitar da ni daga cikin rigimar ka na gaya maka. Da sauri Sadiq ya ce haka zan gaya ma Abban kenan. Tahir ya ce ban gane ba. Sadiq na danne dariyarsa ya ce Abba ne ya ce na kira ka na faɗa maka za mu je Zaria gidan babban siya. Tahir ya ce saboda me? Me yasa sai da ni kuma? Kai tsaye Sadiq ya ce saboda kai ne waliyina. Tahir ne ya shiru bai yi magana ba. Sadiq ya ce me zan gaya masa? Ba za ka je ba? Tahir ya ce ban ce ba ɗan sharri. Sai dai mu haɗu a Zaria tunda baka gaya min da wuri ba. Sadiq ya ce ya kamata. Daga haka suka yanke kira, ya kalle ni yana faɗin kin ji shi ko? Tahir ai ɗan rainin hankali ne. Murmushi na yi sai dai ban yi magana ba. Hira ya ci gaba da min yana ba ni labarin diramarsu da Tahir. Ina ta dariya. Ba mu san lokaci ya ja haka ba sai da muka ji muryar Surayya daga saman kanmu. Cikin cogewa a bakin ƙofar ɗakin ta ce malam ka zo ka tafi za mu rufe gidanmu. Ta faɗa lokaci ɗaya tana hararsa. Dukkanmu muka kalle ta, ni kuma kunya ce ta kama ni. Ina ta noke-noke.
Ina ta noke-noke gani na da ta jikin Asadin kuma ya ƙi saki na. Shi ko Suraya ya kalla kafin ya ce, to tunda za ku rufe gida ko na kwana a nan ne. Ya faɗa yana kallon ta. Ita ko sai faman ɓalla mishi harara take yi. ‘Yar dariya yayi kafin ya ci gaba da faɗin, tun da dama gobe za mu yi tafiya, daga nan sai mu wuce kawai ko? Ko magana ba ta yi masa ba sai shigowa ɗakin da ta yi. Ni ko ina ta son ƙwace jikina amma ya ƙi saki na. Suraya na zuwa ta duka ta yi masa ƙaton dunduwa gadon baya kafin ta ce, tashi ka fita kafin na saɓa maka wallahi. Bayan sa ya sosa lokaci ɗaya yana faɗin, babbar yaya. Ƙara dukan shi ta ganin haka sai ya bi ni ya ƙanƙame ni yana dariya. Ni kuma sai nake faɗa, Anti Suraya ki ce ya sake ni. Suraya ce ta rarumo fulo ta ɗaga sama ta nuna Asade tana faɗin, sakarta ko yanzu ne maka rubdugu a saman kanka. Ganin ya ƙi saki na yasa ta fara maka mashi fulan tana faɗin ya sake ni. Sai da ya ga dama ya cika ni ta kuma ja hannunsa ta fitar da shi daga ɗakin. Ina gani yana dafa kafaɗarta ita kuma tana ture shi. Sai na ji sun burge ni, daga gani suna da kyakkyawar fahimta a tsakaninsu. Ina ta jin hirarsa har na bacci, ban san lokacin da Asadi ya tafi ba. To masu sauraro, a nan zan.